Wannan yana ji ba ɗaukan nan. Ga wani ma.
Wani ma gurin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Yan uwa, kafin mu mika abin magana ga sauran jagororin addini da suke wannan guri, akwai ɗan abin da ya kamata wasu su ji, shine kafin a zo wannan gaba din. Babban abin da ya fi ɗaukan hankali a duk abin da ke faruwa yau shine kalman an ɗauki doka a hannu. Su wayanda suka yi a Sokoto kenan. Malamai abin da suke tafakiya da shi, an ɗauki doka a hannu. To ba yanzu aka fara ba. 2015 wannan abin ya faru, a faɗi magana mara daɗi ga janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mun bi duk matakin da ya kamata a hukumance, mun yi takarda mun kawo sarkin Kano na wancan lokacin, wanda walin Kano shi ya karɓi takarda. Mun kai takarda gwamnan Kano na wannan lokacin, hannu da hannu muka bashi, ni na bashi takarda. Mun kai takarda Hisba, ga su malam. Mun kai takarda ma commissioner of police na Kano na wannan lokaci din. So amma abin da duk aka gaya mana cewa wanda ya yi laifin baya Kano, ya gudu. Allah ya saka professor da alkhairi. Gashi a zaune. Shi ya sa aka kama mutumin daga Ghana aka kashi Nigeria. Aka dinga turka-turka yadda za a karɓe shi ma a Kano. Shugaban Hizba na wannan lokacin, Allah ya saka mashi da alkhairi da abin da ya yi mana. Tun ƙarfe 2 rana yake yaudarar mu har taran dare. Prof ya ce zai ba da kuɗin jirgi na mutum uku da police guda biyu da za su ɗauko mutumin daga Abuja a kawo shi Kano, da kuma shi mutumin da ya yi laifin. Ya ce za a yi, kuma da suka dinga zagin firka tamu ta ɗariƙa, sun yi kaza, sun zagi a kaza. Gashi kuma 'yan ɗariƙa suka kamo shi, 'yan Fityanul Islam su suka kama shi, Munazzamatul Fitiyan afwan, suka kai shi Zone 3 police station na Abuja. Suka ce ba za su karɓe shi ba tunda ba a nan ya laifi ba, a Kano ne. Muka nemi to su ba mu 'yan sanda, kuma aka hana. Suka ce to za su ɗauki mutumin su su kashi Kano, su 'yan Munazzama na kuma suka ce ba za su ba da shi ba saboda za a iya kashe hanya ce a gurin su ne. Haka muka dinga yi dai, mun nemi taimakon sarkin Kano a lokacin nan. Duk dai an yi abin da za a yi, har washe gari Prof ya bi hanyar da ya bi aka ɗauka mutumin a haka, suka ba da aka kawo shi Kano. Kaga kenan maganar da Sheikh Dr. Manasir Abubakar ya faɗi kenan, a kamo shi a kawo hukuma. Mun yi wannan, mun yi wannan soban a 15 to date, kaga shekara 7 har yanzu ba a ɗau mataki a kansa ba. Ƙarshe ma an saki mutumin yana rayuwarsa kawai. Na'am, na'am, bari in gama maulana. Na biyu shine 2016, irin wannan ya ƙara faruwa da wata mata a kasuwar Ƙofar Wambai. Ko so duk da dai su ma masu ɗaukan dokan a hannu sun yi abin da suka yi, su kuma har yanzu ba san inda suke ba. Matar kuma duk wani ɗa da ka sani a Kano, in dai ubansa na neman abinci ya ciyar da su, to wannan 'ya'yan mata sun fi 'ya'yansa gata. Mun san abin da muka sani game da irin gatan da aka bata. An ɗauki kuɗin mutanen Kano an biya diyyar kisanta, kuma an ɗauki 'ya'yanta suna cikin kowane irin gata da ka sani. Na biyu kenan. Na uku, an ƙara yi 2019, wani shi ma haka, har yanzu shi ma ba su da hukunci a kansa ba. Recently, akan maganar da malam yake faɗi na waccan matar da aka haifa cikin 'ya'yanta, wani ya rubuta littafi akan iyayen Sayyidina Rasulullahi, ya faɗi kowane irin magana ta ɓatanci akan iyayen manzon Allah. Babu kuma zagin da ya wuce wannan, a ce ake alfarma iyayenka. Shi ma mun bi har shugaban ƙasar Nijeriya sai da rubuta takarda akan haka. Shugaban DSS, IG, mu rubuta izatu bida gwamnati suna Kaduna da Jos, duk inda ka sani a Nigeria mun rubuta takarda mun kai. So gwanda ma IG daga baya sun kira mu a nan state CID, kuma mun je mun zauna da su, ga barista Abba Hikima, da shi muka dinga yi akar makallawo, a ce a yi kaza mu yi, a ce a yi kaza mu yi, mu ce a yi kaza. Daga cikin wanda suka la'ance shi cikin wannan ƙungiyar, wani professor ne, ba zan faɗi sunansa ba sai lokaci yayi. Sai muka ga ashe shi yake ɗaure magindi, kuma su bakin su ɗaya, ya taɓa annabi ba komai ba ne a gurin su. So su suke taimaka masa, aka dinga yaudaran mu. Professor shida ne akan haka. So duk wani mataki da aka sani ya kamata a bi a hukumance, wallahi muna bi. Da haka ana ba da afwan, zan iya cewa wato kamar idan har muna da yaƙinin idan an kai ga hukuma za a yi hukunci, ba wanda zai ɗauka a hannunsa.
Amma abin da ya fi rinjaye shine in ma an kai, ba fa za a yi hukunci ba. So in dai ba za a yi kira, tunda iyayenmu duka suna nan, ai su kira da babban murya ga hukuma, kuma su tuna mata fa an kai gabar da wallahi ba za mu iya wucewa ba. Sai dai wannan mutanen da suke wannan abun ko su bari ko mu mutu. Wannan shine ka'ida. Wassalamu alaikum.
Allah ya saka da alkhairi. To, wato ina so in tunda waƙiyan 2015 da ni ne ta faru, zan so in bayanin yadda abin ya faru da tafasil. Wato, akwai wasu matasa a nan garin Kano da suka yi wa'azi da da'awan wai su sun san wani abu da wasu ba su sani ba, suka yi magana mare daɗi ga janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Aka tashi gari ana ta zagin 'yan ɗariƙa, ana cewa abin da suke koya musu kenan. Aka yi ta la'antan 'yan ɗariƙa a kan wannan matsalar. Mu kuma muna ta faɗa da mutumin muna akwai wani bidiyo na da ake yaɗawa, na ce in aka gama mutum a kashe shi, kar a kai shi hukuma, kaza kaza kaza, akan wannan mutumin. Shekarar ta 2015, ma bidiyon shekara 7 ne ake yaɗawa yanzu. A ikon Allah, an ga abubuwa da yawa, ma a ƙarshe mutanenmu na Zamatu Fitiyanin Islam, ɗan agajinmu na Zamatu Fitiyanin Islam, su suka yi ido huɗu da shi a garin Abuja, suka kama shi, suka yi ram da shi. Dan ma an yi sa'a lokacin ba a fara banditry da satan mutane ba, da sai a ce yan kidnapping. Suka kawo shi gidana a Abuja, bana gari. Saboda haka na kira wani ɗan uwa, na ce da Allah ya yi amfani da influence ɗin shi a kai shi a aje mana shi a ofishin 'yan sanda na Abuja ɗin, shine zone 3 ɗin. Ya yi amfani da duk abin da zai iya a kulle shi, don gidana ba inda za a kulle shi. Kuma ɗaure shi suka yi da igiya, su yan agaji na Munazzamatu Fitiyanil Islam, waɗanda ake zagi aka ce suke koyarwa, su suka kamo shi, suka ɗauro shi, aka kai shi wajen 'yan sanda. Bayan kwana ɗaya 'yan sanda na zo suka ce kai, su fa ba su da wani kes da wannan matsalar, suka su yi mashi hukunci akan mene, akan yayi me? Saboda a constitution din Najeriya ba wannan provision din. Saboda haka akan yayi mene za su yi masa hukunci? Ba san ya za su yi shi ba. Don haka muka ce to shikenan, ko mun san da za mu yi, tunda ana shari'a musulunci a Kano kuma akwai Hisba, kuma a Kanan yayi laifin, za mu ɗauke shi mu kai shi Kano. Haka na sa aka ɗauko shi, aka ɗaure shi da igiya, da igiya, mutum ɗaya a nan, mutum ɗaya a nan a bayan mota. Aka taho da shi har garin Kano. Ba ƙaramin risk muka ɗauka ba. Da an zo wajen 'yan sanda ya yi ihu, shi ke na waɗannan bayan Allah sai abin da Allah ya cewan sato shi aka yi ko wani abu. Haka aka zo da shi, muna ta ƙoƙarin waya da 'yan uwa, babu wanda na sami cikakken haɗin kansa sai Malam Hafiz Abdallah. Wallahi azim, akwai malamin da na kira cikin malaman da ba 'yan ɗariƙan ba, ya ce mun kawai ku sake shi ya gudu, ya tafi ɗan wani Ghana ko Benin ko Togo, bayan kwana 2 ya dawo. Na ce a sake shi? Ya ce ato ne, kawai ku sake shi. Amma ba su ne za su hau mimbari su ce malaman mu ke koya musu, ke koya waɗannan yaran. Bai sani ba, har yau bai san ni ne na kira shi ba, kuma bai sani ba, kuma ba na so ya sani. To haka dai ba a iso garin nan ba sai wajen 12n dare ko 1n dare, muna ta waya da shi. Aka iso, aka wahala ƙwarai kafin jami'an tsaro su karɓe shi. Aka wahala ƙwarai kafin jami'an Hisba su karɓe shi, su yadda ma mai laifin ne, su karɓa su hukunci. Ba su yarda sun karɓe shi ba sai da suka ga za mu yayata maganar, duniya ta ji cewa gashi ma an kamo mutumin nan kuma sun an ƙi karɓar shi.
An ƙi hukunci a kansa. To abin da ka iya haifuwa bayan nan yasa aka karɓe shi, aka kamo sauran, aka ɗan yi hukunci. Ba zan iya cewa an yi hukunci da ya kamata ko ba a yi ba, don gaskiya ban ci gaba da bin maganar bayan danƙa shi a hannun hukuma ba. Abin da ya sa na yi wannan maganar yanzu, ba abin da ya dame ni yanzu kamar in ga haɗuwan kan al'ummar musulmi. Ba abin da nake bacci da tashi da shi kamar in ga ya al'ummar musulmi za su haɗu. Kuma wannan matsalar ɗaya daga cikin matsalolin da za su iya haɗa kan al'ummar musulmi ne, wata abin da yake faruwa yanzu. To shi yasa wannan matsalar ban ma so kawo ta ko kusanto da ita ba, amma tun da sai dai Hafiz ya kawo, na so in kawo kissan yadda ya faru daga farkon shi zuwa ƙarshe.
Abu na biyar, a raba tsakanin siyasa da da'awa. Ɗan siyasa daban, malamin addini daban. Idan malamin addini yana son ya sa baki a siyasa, ya cire hular addini, ya cire hular addini, ya koma honorable, ya yi magana cikin siyasa. Amma idan ba haka ba, to mimbarinsa haƙƙin Allah ne, mimbarinsa wakilcin Allah da manzan Allah yake yi, kar ya yaudari al'umma. Kuma zan gaya muku yan uwa, duk mutumin da ya ƙara zuwa zai tallata muku wani, to ku ba shi sharaɗi ya ɗauki Alƙur'ani ya rantse ba a ba shi ko kobo a duhu ba. Ya ɗauki Alƙur'ani ya rantse ba kwangila ya karɓo ba. Ya rantse da Allah da ya halicce shi, ba wanda ya biya shi wannan abin da yake yi. Idan zai iya wannan rantsuwan, watan abin da ya yi imani da shi ne yake kiran ku zuwa gare shi, to fa biya wa nema Allah ya bada sa. Amma kar ku ci gaba da bari ana yaudaran ku, ana amfani da ana da wani sauti da kuke ji, ana kwasan ku, ana cinikin ku, ana sayarwa 'yan siyasa. Kuma alhali kuɗin nan shi da 'ya'yan shi zai je ya amfana da shi.